Sadau ta yi abin da ya kamata manyan jarumai mata masu hali su kwaikwaye ta, domin ku ta ɗauki nauyin kuɗin maganin fitaccen ɗan wasan barkwancin nan wato Sani Garba SK. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku cewar kafafen sada zumunta sun ɗauki ɗumin cewa fitaccen jarumin barkwancin nan Sani Garba SK ya rasu. Inda muka tabbatar cewa Sani SK ɗin yana raye bai rasu ba, sai dai rashin lafiya da yake fama da ita na ciwon siga. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausan nan kuma korarriyar masana'antar Rahama Sadau, wacce a kwanakin baya aka ce gwamna ya yafe mata abin da ta yi, ta ɗauki nauyin Sani Garba SK a asibitin Nasarawa tare da kula da abin da zai ci ya sha har zuwa a sallame shi daga asibitin. Dama dai ana ta kiraye-kirayen ya kamata a dinga taimakawa tsofaffin 'yan fim idan sun shiga wani hali, sai gashi wannan jaruma Rahama Sadau ta yi abin da ya kamata sauran jarumai masu hali musamman ma mata su kwaikwayi abin da ta yi. Idan ba ku manta ba, ko a satin da ya wuce mun kawo muku rahoton cewa Northern Hibiscus sun taimakawa da Bashir Bala Ciroki da kimanin kuɗi da suka haura naira 200,000 domin ya haɓaka jarinsa bayan wata hirar da Cirokin ya yi a gidan talabijin na Arewa 24. A tattaunawar da jaridar Hausa Trust ta yi da Sani Garba SK, ya bayyana mana cewar bai taɓa tunanin yana da masoya kamar haka ba, domin kuwa ya ce ya ga ɗimbin masoya maza da mata. Muna fata kuma Allah ya tashi kafaɗinsa.